Mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdulrahim Muhammad, inda muke karanta littafin Daga Taimako. A inda muka tsaya a wurin da Muhibba ta tafi gidan iyayenta, inda take bayyana wa mahaifiyarta cewa ta taimaki aljana bata sani ba. Yanzu za mu ɗora. Ware ido Maryam ta yi, tana ban gane me kike nufi ba. Ta yaya kika taimaka wa aljana? Muhibba share hawayen fuskarta ta yi, ta fara bata labarin abin da ya faru. Salati Maryam ta ringa yi bayan ta gama jin labarin abin da ya faru. Muhibba, me ya kai ki buɗewa aljana ƙofa har ta shiga ban ɗakin ki? Me yasa kika ɓoye wa mijinki gaskiyar abin da ya faru? Ai dole ya ƙi yarda da ke, ya ɗauka ƙarya kike. O ni Maryam, daga taimako kin janyo wa kanki. Allah ya kare ki daga sharrinta. Bari babanku ya dawo ya kira mijin naki a waya ya faɗa masa abin da ya faru. Idan addu'a za a dage da yi kafin ki koma gidan, don hatsari ne komawarki gidan yanzu. Wuce ki je ɗakin ku ki kwanta, tunda kin ce jiya baki barci ba. Miƙewa Muhibba ta yi ta nufi ɗakin su don barci ne a idonta sosai. Tana kwanciya barci ya yi awon gaba da ita. Ƙarfe 5:30 Abdulmajid ya dawo gida. Mamaki ne ya rufe shi da ya ga ƙofar gidansa a kulle. Fakin ɗin lifan ɗinsa ya yi, ya nufi ƙofar gidan Surayya don yana kyautata zaton Muhibba a gidan take. A ransa kuma yana ayyana irin rashin mutuncin da zai yi wa Muhibba. Wato shi zai ce ko ƙofar gida kar ta fita, amma sabida ba ta jin magana shine za ta tafi gidan maƙota har da kulle gida. Buga ƙofar ya yi da ƙarfi Surayya da bata daɗe da komawa gida ba, sabida tsabar tsoron da take ji. Ganin 5 ta yi ne ya sa ta nufi gida don ta ɗora girki. Tana cikin jajjage ta ji an buga ƙofar. Wurgar da taɓaryar hannunta ta yi ta shige ɗakinta da gudu ta rufe ƙofa. Jikinta sai rawa yake. Jin da ta yi an ƙara buga ƙofar ne ya sa ta fara wa innahu Sulaimanu wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Duk addu'ar da ya zo bakinta karantawa kawai take yi. In banda gumi babu abin da take yi. Abdulmajid jin shiru ba amsa ba ne ya sa ya yi tunanin ko ba sa gidan. Suna gidan Hadiza ɗaya maƙociyar tasu. Da wannan tunanin ya nufi gidan Hadizan yana shirin ƙwanƙwasawa. Ta buɗe ƙofar ta fito da alama wani wajen za ta. Da sauri ta gaishe shi ya amsa yana tambayar ta ko su Muhibba na nan. Ce mishi ta yi Muhibba ba ta nan amma Surayya ba ta daɗe da barin gidanta ba. Ta tafi ta ɗora girki. Godiya ya mata ya nufi gidan Surayya yana mamakin inda Muhibba ta je. Ƙara ƙwanƙwasa gidan ya yi. Surayya da tun lokacin tana jikin labule sai addu'a take. Jin an ƙara buga ƙofar ne ya sa ta saki fitsarin da ya matse ta. Don duk a tunaninta aljana ce take buga gidan. Tunda ta ga Muhibba ba ta nan. Abdulmajid gajiya ya yi da buga ƙofar ya koma kan lifan ɗinsa ya zauna. Zuciyarsa sai ta farfasa take. Yana zama da minti 5, Ayuba shi ma ya karyo kwana fakin ya yi a ƙofar gidansa. Ya sauko daga mashin ɗinsa ya nufi wajen Abdulmajid da ke karkaɗa ƙafa. Hannu ya miƙa mishi suka yi musabaha yana kallon ƙofar gidansu. Abdulmajid tambayarsa ya yi Muhibba ba ta nan? Cikin tsananin ɓacin rai Abdulmajid ya ce masa ba ta nan, shi ma bai san inda ta tafi ba. Ya ma ɗauka tana gidansa ashe ita ma Surayyar ba ta nan. Ayuba juyawa ya yi ya kalli ƙofar gidansa. Ganin babu padlock daga waje ne ya sa ya ce mishi Surayya tana nan. Ƙofar gidan ya nufa shi ma ya fara ƙwanƙwasa ƙofar. Ganin ya ƙwanƙwasa sau huɗu ba a buɗe ba ne ya sa ya yi amfani da mukullin gurinsa ya buɗe ƙofar. Surayya kuwa tana jin an buɗe ƙofar ta saki ihu tana wayyo Allah na ki yi min rai. Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wash-shamsu wa duhaha. Kowanne sura kamowa kawai take, jikinta na rawa. Mamaki ne ya rufe Ayuba ya ce Surayya kina da hankali kuwa me yake damunki? Shiru Surayya ta yi.
Da ta ji muryar Ayuba, leƙawa ta yi ta wundar ɗakin. Sai da ta tabbata shi ne ta fito daga bayan labulen ta buɗe ƙofa ta fito. Ayuba jiƙaƙƙen siket ɗinta ya fara bi da kallo, ya dawo da kallonsa kan fuskarta da ta haɗa gumi. Sai muzurai take. Surayya, lafiyarki kuwa? Ayuba ya ce yana ƙara binta da kallo. Ina fa lafiya Ayuba, aljana ta sako mu a gaba tun ɗazu take buga min gida. Muhibba ma ta tafi gida, ta ce ba za ta iya ba, ta tafi gidansu. Ayuba mamaki ne ya rufe shi ya ce ban gane me kike nufi da ta tafi gidansu ba. Surayya kwashe komai ta yi ta faɗa wa Ayuba. Girgiza kai yayi ya ce mata Abdulmajid na waje, bari ya faɗa masa Muhibba ta tafi gidansu. Surayya hijabinta ta zura ta bi shi suka yi waje, don ta ce tsoro take ji. Ayuba bayani ya yi wa Abdulmajid. Surayya ita ma ta bashi labarin yadda aljanar ta ringa tsorata su. Tana ita bata san tsautsayin da ya kai Muhibba ta bari aljana ta shigar mata banɗaki ba. Ayuba shawara ya hau bawa Abdulmajid akan ya sa a yi mishi saukar Ƙur'ani. Tunda suka fara mishi magana ya saki baki yana kallon su, don ba haka Muhibba ta ce mishi ba. Kenan ƙarya Muhibba take mishi da ta ce almajira ce ta yi bara? Aljana ta buɗe wa gida ta shigar musu banɗaki. Wani irin tafasa ya ji zuciyarsa na yi, yana ganin Muhibba ta gama raina shi. Duk gargaɗin da ya mata, ashe bata ji ba. Godiya ya yi wa Ayuba ya karɓi mukullin padlock ɗin daga hannun Surayya ya buɗe gidan, ya shigar da lifan ɗinsa. Abdulmajid ransa a matuƙar ɓace ya zauna a falo, sai karkaɗa ƙafa yake yana tunanin matakin da zai ɗauka a kan Muhibba. Ga yunwa da ya koro shi, ga shi bai iya girki ba. Tsaki ya yi a fili ya ce, za ki gane kuranki, ba zan je gidan naku ba, in kin gaji za ki dawo da kanki. Kwanciya ya yi a kan dogon kujera yana jin yadda cikinsa ke ƙugin yunwa. Ɓangaren Muhibba kuwa sai wajen ƙarfe 2:30 ta tashi daga barci. Wanka ta fara yi, ta yi sallah, abincin da Nafisa ta zubo mata ta jawo ta ci ta ƙoshi. Ta nufi ɗakin mahaifiyarta, ganin ba ta ɗakin ne ya sa ta koma ɗakinsu ta zauna. Ta rabka tagumi, tana kallon Nafisa da ke shirin tafiya Islamiyya. Tunanin Abdulmajid ta fara yi tana tunanin ko ya zai ji idan ya dawo ya tarar bata nan. Tunani ta yi na ta kira shi a waya, ta faɗa mishi da kanta. Wayar Nafisa ta karɓa ta yi dialing number Abdulmajid, ta ji switch off. Miƙa wa Nafisa wayar ta yi ta ci gaba da tunaninta. Ta rasa me yasa aljanar da ta taimakawa take bibiyarta. Muhibba a haka ta wuni tana tunani. Sai wajen ƙarfe 6 Malam Hashimu mahaifinta ya dawo daga kasuwa. Sai da ya yi sallar isha ya ci abinci Maryam take ba shi labarin abin da ya faru da Muhibba. Salati ya yi ya sa aka kira mishi Muhibba. Ya ƙara tambayar ta abin da ya faru, ta ƙara ba shi labarin abin da ya faru. Ba ƙaramin firgita Malam Hashimu ya yi ba da ya ji abin da Muhibba ta ce, dakewa ya yi bai nuna mata ba. Ya rufe ta da faɗa yana me ya kai ta ta buɗe ƙofa, ai gashi nan daga taimako ta janyo wa kanta. Faɗa ya ringa mata sosai yana kar ta sake irin wannan gangancin. Gobe zai ba ta addu'o'i ta koma gidanta insha Allahu. Allah zai kare ta daga sharrin aljanar. Jin abin da ya ce ne ya sa Maryam ta yi magana. Tana, bai kamata Muhibba ta koma gidan nan ba ba tare da an yi saukar Ƙur'ani ba. Ita ganinta a kira Abdulmajid a waya a ce masa ya zo. In ya so sai su ba shi shawaran ya sa a yi saukan. Da wannan shawarar suka yanke za su nemi Abdulmajid. Muhibba ta tashi ta nufi ɗakinsu tana tunanin Abdulmajid. Abdulmajid kuwa da ƙyar ya yi sallar magariba don jikinsa har rawa yake saboda yunwar da yake ji. Miƙewa ya yi daga kan sallayar ya ɗauki mukullin lifan ɗinsa don bakin titi yake so ya je siyo tsire ya zo ya ci. Ji ya yi ana ƙwanƙwasa gidan. Hanyar waje ya yi yana buɗewa ya ga Ayuba a tsaye da filas a hannu. Ayuba miƙa mishi filas ɗin ya yi yana cewa, ga abinci nan ya ci tunda madam ba ta nan. Da sauri ya karɓa yana mishi godiya. Kulle ƙofar gidan ya yi ya ajiye filas ɗin hannunsa sai da ya fara tada inji tukunna ya nufi falo. A tsakiyar falon ya zauna ya buɗe filas ɗin. Lafiyayyen jalof ɗin shinkafa da ya ji kayan haɗin kayan lambu ya yi tozali da shi. Ai kuwa da gudu ya nufi kicin ya ɗauko filet da spoon ya zo ya zauna ya zuba ya fara ci. Sai da ya ci ya ƙoshi sosai ya yi hamdala.
Da ƙyar ya yi sallar isha saboda ƙoshin da ya yi. Plasmar da ke maƙale a jikin bango ya kunna bayan ya idar da sallah ya fara kallo, don ya rage dare. Don ji ya yi gidan ya mishi faɗi, ya kuma rasa me yake mai daɗi. Tsaki ya yi a lokacin da ya ɗau remote don ya canza tasha. Yana gida idan babu mace, tamkar kango ne. Kallo yake, amma tunanin Muhibba yake. A haka ya ringa zuba tsaki shi kaɗai, wani irin tsoro ne ya rufe shi a lokacin da ya ga horror film ake yi. Don inda aka nuno yanzu ba ƙaramin tsorata ya yi ba. Da sauri ya kashe kayan kallon, ya yi waje banɗaki ya nufa, don ya ɗauko bokiti ya zuba ruwa ya watsa. Don kwanciya yake so ya yi duk da ba shi da tabbacin in zai iya baccin. Ganin babu ruwa a bokitan gidan ne ya sa ya ja ruwa a rijiya. Ya kai ruwan banɗaki ya koma ɗakinsa ya cire kayansa ya ɗauro tawul ya nufi banɗaki. Brush ya fara yi kafin ya yi wankan, don ya riga ya saba. Takun takalmi ya fara jiyowa daga tsakar gida. Takalmin ma irin mai tsinin nan, ƙwas, ƙwas, ƙwas kawai yake jiyowa. Gabansa wani irin faɗuwa ya yi don ya san ya kulle ƙofar. Tawul ɗin jikinsa ya janyo da sauri, ya yi waje yana waye. Waige-waige ya fara yi, ya yi hanyar ƙofar gida ya ga ƙofar nan a kulle. Ciki ya koma ya duba ko'ina bai ga kowa ba. Rufe ko'ina ya yi, ya koma banɗakin yana tunanin kunnensa ne ya jiyo masa takun takalmi. Towel ɗinsa ya cire ya fara wanka. Yana wanka yana kallon madubi. Duƙawa ya yi don ya ɗebo ruwa ya watsa. Yana ɗagowa idonsa ya sauka a kan madubin banɗakin. Matan nan ya hango a bayansa ta zuba mishi ido tana kallonsa. Idonta jajaye kamar jini, dogayen haƙoranta a waje, gashinta kuwa har ƙasa. Wani irin mugun ihu Abdulmajid ya yi. Ya fita waje da gudu, cal-cal ya shige ɗakinsa, ya kulle jikinsa na rawa. Numfashinsa kamar zai ɗauke sabida tsabar tsoro. A hankali ya zauna a kan gado yana maida numfashi, ya ma manta babu komai a jikinsa. Addu'o'i ya fara yi yana dafe da ƙirjinsa, a hankali ya fara samun nutsuwa. Sai da ya kai minti 30 a zaune, ya miƙe ya ɗauko gajeren wandonsa ya sa. Yana shirin sa vest ya ji an buɗe ƙofar kicin. A guje ya hau kan gado ya janyo bargo ya rufe kansa, jikinsa kuwa sai rawa yake. Hawaye ya hau zubo mishi yana, ashe Muhibba da gaske take da aljana a gidan nan, shi kenan tawa ta ƙare. A haka ya ci gaba da rawar ɗari yana addu'o'in, ganin bai ƙara jin motsi ba, ya sa ya yaye bargon da ya rufe kansa ya zauna a kan gado. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku da shirin na kuma tace muku ya zo gare ku tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.